Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafi mai suna Nayi Nadama. Amma kafin in gabatar muku da wannan littafin, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, ku mana sharing. Nayi Nadama kashi na ɗaya. Sanye take da burme mai hijabi, hannunta riƙe da niqab, tana cewa, "Anti Aishat, zan wuce kar na makara idan don jiya da na tsaya bai bar mu muka shiga lectures ba." "Okay, amma da ko snacks kin dan ci, da ko snacks kin dan ci, ko ba komai kya ji cikin ki ya dan taso, kya fi gane karatun da kyau." "A'a Aishat, ba za ki gane ba ne, mutumin nan ba shi da mutunci." Hararta Anti Aisha ta yi tare da cewa, "Ko me zai maki, ba za ki tafi ki bar gidan nan yau ba ki ci komai ba. Kin ga da wannan maganar da kike yi, dama dama ko ɗaukar ko meat pie da juice kika yi kika ɗan ci, ko ba komai na barki ki tafi." Cikin shagwaba Maryam ta ce, "To anti, ke dai kullum mutum sai ya ci abinci sannan zai tafi. Kika sani ko ina ci a cafeteria?" "Eh dai, ki wuce ki tafi ki ci tun muna mu biyu." Fakaitar idan antin nata ta yi, ta wurga mata uwar harara, sannan ta wuce haɗaɗɗen kicin ɗinta, ta ɗebo plate da juice a cup, ta zauna ƙayataccen kicin ɗin ta fara ci. Sakowa yake cikin white Armani suit ɗin shi, yana ɗaura tsadaddan agogonsa. Kallo haɗa ido suka yi da Maryam, suka sakar ma juna ƙayataccen murmushi. Haɗaɗɗen handsome guy ɗin ne ya ce, "Baby, ya kika ga wankan, yayi miki?" "Eh, yayi sweetheart sosai, amma bari na zo na ɗan gyara maka necktie ɗin, ni ma na samu ladan." Dubawa ya ga ba alamar kowa, ya sa shi cewa, "Taho man, ina jiran ki," ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Tashi ta yi cikin yauƙi ta isa gare shi, ta shiga kici-kicin gyara masa tie ɗinsa. Ta ji ya fara shinshinar wuyanta, yana yawo da hannunsa ko ina na jikinta. Ƙara shigewa ta yi jikinsa suna wannan yanayin, ta ji alamun tahowar antinta Aisha. Hakan ya sa ta yi saurin raɗawa mijin antin tata Aliyu cewa, "Heartbeat, ga fatanan ta taho, ma ma haɗa anjima." "Okay Angel," ya faɗa yana mai binta da wani shu'umin kallo. Ita ma shi ɗin ta yi masa. Jin tafiya na ƙara yawa ya sa ta saurin komawa ta zauna, yayin da gabaki ɗaya Haidar ya ji wani irin takaicin Aisha da ta raba shi da farin cikin sa Maryam. Haɗa rai yayi kamar bai taɓa dariya ba har Aisha ta ƙarasa inda yake, fuskar ta kamar kullum ɗauke da murmushi. Ganin yadda Haidar ya haɗa rai ne yasa ta cewa, "Wa ya taɓa mini gwarzo na, mijina, farin ciki na?" Maryam da ke cin meat pie ta yi ji ta yi wani irin kishin antin tata ya turnuƙe ta lokaci ɗaya. Ta ji kamar ta je ta shaƙe antin tata ko ta ji daɗi a ranta. Ji ta yi gabaki ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Meat pie ɗin nan kamar tana cin magani. Ture shi ta gefe tare da miƙewa cikin ɓacin rai ta ce, "Anti, ni na tafi." "Sweetheart, me aka yi miki na garan ki a ɓace? Ko Muhammad ɗin ne?" A zuciyarta ta ce, "Anti, da kin san irin haushin da kike bani in na ganki tare da abin ƙaunata, da baki riƙa tambaya ta ba." A fili kuma ta ce, "Eh anti, ni da shine, bara na wuce. Allah ya shirya mun ku. Ku daina wannan faɗan ke sai ku daina wannan faɗan, sai kin dawo." "Amin, sai na dawo." "Okay, ni ma bari na raka sweetheart ya tafi." Saboda ɗacin da maganar Anti Aisha ta yi wa Maryam, ko iya magana ba ta ba ta fita fuhu. Kallon Haidar Aisha ta yi cike da so da ƙauna ta ce, "Sweetheart, ni na rasa gane kan Maryam, tun da ta dawo gidan nan duk ta canza ga baki ɗaya. Wataƙila karatu ne ke ɗauke mata hankali, kin santa da son karatu." "Haka ne kuma. To ni sai na dawo, ki kula mini da kanki." Wani sanyi Aisha ta ji a ranta don rabon Aliyu ga danga kusar yaƙi ya faɗa mata kalmar da ta danganci soyayya ma ita har ta mance ta. "To mu je in taka maka." To nan suka fita, ta kama mishi har ya shiga motar shi ya tafi, ta ɗaga mishi hannu ta juya gida. Maryam na fita ta ɗaura niƙab ɗinta ta fara tafiya abinka da GRA. Ba mutane a unguwa, haka yasa ta tsaya kusa da titi kamar tana jiran abin hawa. Ji ta yi ana mata hon, ko da ba a faɗa ba ta san waye. Murmushi ta yi tare Da buɗe murfin motar ta shiga, ta mayar ta rufe. Kwanciya ta jikin kujerar tare da sauke numfashi ta ce, "Wash, I'm tired." Murmushi Haidar tare da kai hannunsa ya yi niƙab ɗin fuskarta ya ce, "Kamar wadda ta yi aiki, anya ko yau zaki bar ni in shana kuwa?" Ka ji honey, me zai hana? Ai in ka ji kana shanawa ɗaya kenan. Ai a yadda ka mai da ni yar hannun nan, baka ji yadda nake ji ba. Idan dare yayi na ji duk ina kewar ɗumin jikinka. Na fi ki missing ɗin ɗumin jikinki saboda kin riga da kin zame mini jinin jikina. Yanzu baki ji yadda nake ji na a matsa ba. Na ga mu isa gidanmu. Ni ma haka, amma sweetheart, wace irin kwanciya yau za mu yi? Dan na ji ka sosai, ni ma yau a hannu nike. Ki bari mu isa, yau za ki sha mamaki. Ok, Allah ya kai mu. Nan suka ci gaba da jifan junansu da kalaman soyayya masu tsuma zuciya. Suna isa, Aliyu ya sa Maryam ta maida niqab ɗinta, sannan ya yi horn. Gateman ya wangale masa gate kamar kullum. Mai gadi ya duka tare da cewa, "Ina yinin ku?" Haɗa baki suka yi gabaki ɗayansu suka ce masa, "Lafiya ƙalau." Nan suka nufi cikin katafaren gidan. Suna shiga, Maryam ta tuɓe hijabi ɗinta ta zame a baya da ke jikinta. Ya rage daga ita sai bra da pant. Rungume ta ta baya Haidar yayi tare da fara shishinan wuyanta ya shiga ya sakar mata sun ba a kumatunta. Lokaci ɗaya suka birkice suka shiga aikawa da juna sun ba na tashin hankali sai da suka mai isassu. Sannan ya zame bakinsa a nata, yana ya sa hannu ya shiga wasa da nipple ɗinta. Ɗaya daga ɗaya kuma ya kafa baki kamar ƙaramin yaro ya shiga sha. Ba abin da suke yi sai aikin nishi daga ita har nan har shi. Nan ya yi ta gurzar cibulankenta tana ƙara bankaro mashi ƙirjinta. Kai hannu ta kama ayabarsa da ta yi tsaye ta shiga tsotsa, ta shiga sucking ɗinta yana ihu sai da ta yi masa sosai. Cikin yanayin buƙatuwa ya zura ɗan yatsan shi a ƙasanta ya shiga wasa da shi, ruwan daɗi na zuba yana sha. Sannan ya saita ayabar tasa ya shiga yi wani irin ihun daɗi suka saki a tare, sannan suka zube a ƙasa suna ta caccakar juna. Ƙarfe 5 na maraice suka tashi daga makaranta. Ta tari mai Napep ta nufi Garki. Tana sauka ta bashi kuɗinsa, ta kwankwasa gate aka buɗe mata. Ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Tana shiga ta tadda Anti Aisha kwance a main falo tana nishi. Sauran ƙarasawa ta inda take kwance ta yi tare da cewa, "Anti, lafiya? Me ya faru?" "Maryam, wallahi zazzaɓi ke damuna tunda bayan tafiyar Nisful Hayat nake ta rawar sanyi." Wani irin haushinta ne ya lulluɓe Maryam, da ƙyar ta iya cewa, "Ayya, sannu. Kin kira shi kin sanar mishi?" "Da ban kira shi ba saboda bana so na tayar mishi da hankali." Taɓa baki Maryam ta yi ba tare da Aisha ta ganta ba ta ce, "Allah ya baki lafiya, anti." "Amin. Ki shiga ki dan dora ma mana abinci mai dan sauƙi." To. Nan ta wuce bedroom ɗinta, zama ta yi tare da cire hijabi ɗinta, ta saka doguwar riga atamfa, ta zauna gefen gadon ta ce, "Da ma za ki mutu na auri farin cikin rayuwata, anti. Me yasa za ki raba ni da farin ciki na? Wallahi anti," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Sai da ta yi mai isarta har Aliyu ya dawo sannan ta fito ta shiga kicin ta ɗora musu abincin. Karfe 8:30 na dare Dr. Nurain ne ya shigo, hannunsa ɗauke da result ɗin gwajin da ya yi wa Aisha. Dukawa ya gaida su mami da ke zaune falon, sannan ya zauna kallon shi. Ya zauna kallon shi Haidar yayi tare da cewa, "Dokta, ka yi shiru." "Ai ba abin tada hankali ba ne abokina, abin farin ciki ne." Mami ce cikin farin ciki ta ce, "Allah dai ya sa abin da nake zargi ne." Mami, abin da kike zato ne. Aisha tana ɗauke da juna biyu na tsawon wata 2 da sati 1." "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Allah ya sauke ta lafiya." "Amin ya Allah. Mami, ni zan wuce." "To, in ka koma ka je gida ka anshi tukuici." "Godiya nake mami. Madam, sai na dawo, sai na dawo dubiya." Ya faɗa tare da miƙewa yana niyyar tafiya suka ji faɗuwar mutum tim, Maryam ta faɗi. Kanta suka yi gabaki ɗayansu har Anti Aisha da ke kwance ba lafiya. Cikin tashin hankali Anti Aisha ta ce, "Wayo Allah na, me ya samu yar uwata ɗaya tilo a duniya? Sweetheart, ka ɗauke ta mu tafi asibiti, na shiga uku na, wayo." Ta ƙarasa tare da fashewa da kuka cikin tashin hankali. Haidar ya ɗauki Maryam kamar wata baby suka fita. Kafin ya kai bakin mota Dr. Nuran ya buɗe masa rungume a jikin ya buɗe masa rungume ta yi a jikinsa ya shiga da ita. Su Mami da Anti Aisha suka shiga, Dr. Nuran ya ja su suka nufi asibitin. Suna isa bai ko tsaya ansa ta a sick bed ba, shi ya shigar da ita emergency. Da ƙyar ya fito, doctor suka shiga ba ta taimakon gaugawa. Tunda su suka iso asibitin, Haidar ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tashin hankali, domin ko Anti Aisha da ke cikin tsananin tashin hankalin bata kai shi ba. Sai da doctor suka daɗe a kanta sannan suka fito. Dr. Nuren ne ya ƙarasa inda su Mami suke, ya dafa Haidar da idanun shi suka yi jaci. Ba abokina, kamar wani mace a wannan damuwar ka sai ta ƙara tayarwa da su Gimbiya Aisha ta hankali. Abokina, ka zama jarumi, ka ce wannan idan madam tana labour sai mu tanaji bucket ɗin tarar hawayenka, domin na san tashin hankalin da zaka shiga sai ya fi wannan. Ku zo mu wuce ofis Mami. To mu je. Nan gabaki ɗaya suka ɗunguma suka yi ofis ɗin Dr. Nuran. Suna shiga suka zazzauna. Murmushi Nuran yayi tare da cewa, "Mami, dama damuwa ce ta yi mata yawa har ta haddasa jinin ta hawa sosai. Yanzu sai dai mun samu mun mata taimakon gaugawa, sannan mu mata allurar bacci. Idan ta ji sauƙi a tambaye ta me ke damunta." To insha Allahu za mu tambaye ta. Mun gode Nuran, za mu iya ganin ta? Eh, za ku iya. Mu je Mami ko ganta. Nan suka miƙe suka nufi ɗakin da aka mai da Maryam. Haidar ne suka Haidar ne gaba gaba, sai Anti Aisha da ke jin wani irin sa Haidar na ƙara shigar ta ganin yadda yake caring ɗin ƙanwarta. Zama suka yi gefen gado suna jiran ta farfaɗo. Waya Anti Aisha ta ƙara, dubawa ta ta ga Muhammad ne, saurayin Maryam. Cike da tausayin ƙanwarta ta ɗaga wayar tare da cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam anti, ayin lafiya? Lafiya kalau Muhammad, amma dama anti na kira Maryam ne na ji bata ɗauka ba, shine na kira na ji ko lafiya. Ayya, bata da lafiya, yanzu haka ma muna asibiti. Inna lillahi, ban sani ba, bara mu zo mu gaida ku. To sai kun iso. Nan ta kashe. Bayan la'asar ta farfado. Jin da ka ita sai Anti Aisha ne yasa ta jin yin kamar bata farka ba. Abin da ke bin kuncinta sai wasu zafafan hawaye. Su Mami sun tafi ga gida, Anti Aisha ko ba abin da take sai aikin yi wa Maryam addu'a. Yanzu haka ma zaune take kan sallaya tana lazimi. Ƙwayar Maryam, ƙawar Maryam Zahra'u ta shigo sanye da dogon hijabi ɗinta har ƙasa, ta duka cikin girmama ta ce, "Anti, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Zahra'u, ya su ummun ku?" "Lafiya ƙalau anti, ya mai jiki?" "Ta ji sauƙi, ga gefen gado ki zauna mana." "To anti." Ƙarasawa ce ta zauna ta cewa, "Anti, ki je gida ki wanka ki huta, kya dawo idan dare yayi na zauna da ita." "Anya kau zan iya barin rabin jikina a asibiti Zahra'u?" "Haba anti, ke ma fa baki da lafiya, ki je ki wanka ki dan huta mana." "To bare na je." Nan Anti Aisha ta tafi ba dan ranta ya so ba. Tana fita Maryam ta fashe da wani irin kuka tare da cewa, "Zahra'u, na shiga uku, anti fa ciki gare ta, cikin ma na masoyina wanda nake buri na kasance da shi a rayuwata. Zan yi Zahra'u, kaina ya kulle." Janta ta yi jikinta tare da bubbuga bayanta ta ce, "Ƙawata, ki yi haƙuri, in baki wata 'yar shawara ki ji in ta yi miki." Daga kanta kawai ta iya. Zahra'u ta ce, "Bestie, anya ko ba kashe Anti Aisha zami ba?" Saurin dafa ya ƙirji Maryam ta yi haɗi da zara ido ta ce, "What? Gaskiya abin da ba zai yiwu ba. Mu dai canza wata shawarar, sai dai mu zuba mata magani a cikin abu ta sha, cikin ya zube a gani na, amma mu mun kashe ta za mu ɗauki zunubi. Why zuciyata za ki mini haka? Ki so abin da wacce tafi ƙarfin komai a guri na take so." Ta ƙarasa tare da fashewa da matsanancin kuka. Rungume ta Zahra'u ta a jikinta. Maryam ta sha kukanta sannan ta ce, "To ki yi shiru, me zai hana ki zuba mata maganin zub da ciki a cikin soɓo? Hakan ya yi miki?" "Eh, yayi, amma ta yaya za ki ce in kashe abu mafi soyuwa a gare ni? Ki tuna fa duk duniyar nan daga Mami sai ita kaɗai ne suka rage mini, su kaɗai nike gani in ji daɗi. Anti Aishat ba ta da burin da ya wuce ta kyautata min. Duk da ina mugun son Haidar, ba zan iya kashe antina maganin kukana ba, maganin kukana ba.
Na rasa wacce irin kaddara ce wannan ta same ni haka. Yanzu fa idan anti na kusa da ni, ji nake kamar na kashe ta na huta, ko magana bana so ta mini wallahi. Ta faɗa tare da fashiya da kuka. Suna cikin haka sai ga su Muhammad sun shigo. Saurin share hawayenta ta yi tare da cire ɗan kwalin kanta tare da yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta. Zara'u ce ta ce, "A'a, ka ce su Muhammad ne, an ji amarya ta kusa wucewa." "Eh, ba dole ki gani ba, ai wannan second round ne ko my heart." Yana faɗa haka Haidar na shigowa. Ji yayi kamar an caka mishi mashi a kirjinsa. Wani irin haushin Muhammad ya kama Haidar, ya haɗe ransa kamar bai taɓa dariya ba. Ya wuce ya zauna abinsa, sai wani harare-harare ke yi. Har ƙasa Muhammad ya gaida shi a ciki ciki amsa, ya shiga danna wayar shi yana jin su. Muhammad na yi wa Maryam magana tana amsa shi a ciki saboda ganin ɗan goga ya haɗa rai. Gajiya yayi da danna waya ya ce, "Muhammad, dan ba mu guri, zan yi magana da ita, sauri nike yi." To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kamun mu ban kwana, na mace da in sanar da ku a can farkon labarin, wannan labarin true life story ne, labarin gaskiya ne. Don haka Ubangiji Allah kai mu tsari da mummunan kaddara. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.